Bawan Allah cewa yayi ɗaya ne daga cikin masu kallon mu a TikTok a wannan karatu da ake yi rubutu tambaya. Wai meye hukuncin mutumin da ya bar azumi na farilla har shekara 60 baya yi? To Allah sauyi. Hukuncinsa shine ya bar rukuni daga cikin rukunnan musulunci guda. Da haka zai mutu ko ya mutu complete wannan rukuni gaba ɗaya bai yi shi ba. Wannan in kaga bai shiga wuta ba, in dai kaga wannan mutumin bai shiga wuta ba, to wani abin da yi wannan kuma wallahu alam daga Allah ne kawai. Ba ni da wani abin da zan iya faɗa sama da wannan. Amma wannan hukuncin na faɗa ne ga wanda ya bashi da gangan. Amma in yana da uzurin rashin lafiya ne ba a sani ba, wataƙila yana ciyarwa baka sani ba, ko kuma wani uzuri daga cikin uzuran da za su sa mutum bai zai iya yin azumi ba. Amma haka kurin ya ƙi, a'a. Kamar mutum ya bar kalmar shahada ne, kamar mutum ya bar zakka, kamar ya ƙi zuwa aikin hajji. Haka kurin yana da kuɗi da wadata da lafiya da yalwa, ya ƙi ya je aikin hajji kuma ya mutu a haka. Shi ma wannan in ka ga bai shiga wuta ba, to wani abin da kuma Allah ya nufi, shi kuma Allah ba a shiga tsakaninsa da bawa. Amma dai mu a zahiri za mu ce bai zama cikakken musulmi ba. Kaga yanzu wannan wanda ya shekara 60 baya azumi, to baya yin azumi kenan. Wataƙila bai yadda ba ne da azumi. Kuma kar ku yi mamaki ba, akwai wanda ba sa yin azumi. Wallahi malam, akwai waɗanda suna sallah suna jin cewa su musulmi ne, amma wallahi ba sa azumi. Wani fa ƙato shirgege da shi, aka ga yana cin abinci da Ramadan, aka yi magana ya ce ai da saura bai kai ba tukuna. Wani ya ce to sai ka kai kabari ai zaka isa. Akwai wanda ba sa yi. ‘Yan mata ku daman kar kai magana. Da yawa akwai waɗanda suka ginu akan cewa wai ai ba za ta yi azumi ba na farilla sai an kai ta gidan mijinta. Na rasa daga ina aka samu wannan hadisi na ƙarya. Ai kina fara al'ada ko shekarar ki 9 ko 10 ko 11, wallahi azumi ya zama farilla a kanki. Musamman mata suna riga 'ya'ya maza balaga, kuma duk gata sai ta yi. An yi min fatawa akan wata yarinya wai ba ta yin azumi, amma fa tana ta al'ada, ta daɗe ma tana al'ada. Aka yi magana iyayen su, malam she is minor, she is minor. Na ce ba ruwan Allah da wani minor fa, tunda tana al'ada sai ta yi azumi. Kuma da aka ba su fatawan aka rutsa ta gashi gashi tana yin azumi. To wallahi malam haka zaka gandan gandan mata ko a makaranta ko a gidan biki ko a wani wuri ba su azumi, ba sa tsoron Allah. Allah shirye da mu.